والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kaddare mu da ganin yau kusan wato 20, an ce 15 watan Shawwal ko hijira na sallam daga Makka zuwa Madina yau shekaru 1447, daidai da wato 5 ga watan uku kenan, 5 ga watan huɗu, haihuwar Annabi Isa yau shekaru 2026. A ci gaba da fassara littafin Alwajiz fi fiqh sunnah wal kitab al-aziz, wanda aka saba gabatarwa a wannan masallaci na Central Mosque da ke garin birnin Kebbi. Idan ba manta ba, a littafin muna cikin kitabu sala, za kuma tashi insha Allah littafi wallafawar Dr. Abdul Azim bin Badawi. Za ta shafi na 86, shafi na 86 a littafin, wanda maqta'i din yana cewa mata yakunu mudrikan lil waqt, mata yakun mudrikan lil waqti, haka ne ko? Wato yaushe ne, mata yaushe ne yakun mutum ke iya kasancewa mudrakan, ya riski alwaqt, wato lokaci. Yaushe ne ya kamata a ce wato ya riski lokacin yin sallah? Mana idan wani lokaci ya kuce masa, to bai samu nasarar yin sallah cikin lokaci ba. Kamar yadda aka sani, mawallafin littafi ba koyaushe yake ta'arifin abu ba, kuma idan ya zo ga matsala kai tsaye yana shigar da ya bata unwani kawai sai ya fara da ambaton hadisai. Saboda kamar yadda muka sani, shari'a mu ta musulunci ta kafa ne ƙarƙashin wasu usul. Daga cikin su dai akwai Alƙur'ani, wani biyu akwai sunna. Da sunna ɗin nan ita ce hadisi. Shi kuma hadisi ɗin nan yana kunsuwar abubuwa guda huɗu zuwa biyar. Wani farko shine qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallam, aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, taqrir, wato abin da annabi sallam zai gani ko za a gaya mai cewa an yi, sai kawai ya kasance ya karɓa kuma bai nuna akwai wani mishkila ba. Abun nan ko sifa ne a wani shamawu annabi sallallahu min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa, ko wata sifa. Siffar ta kasu kashi biyu, ko khalqiyya ko khuluqiyya. Khuluqiyya kamar ɗabi'a, wani hali da wani yanayi. Khalqiyya kuma wannan ta halitta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu lokuta wayannan din suna da alaka da shi karan kansa, wasu lokuta kuma yana cewa har ma al'umma da kowa na iya wato yin haka din. Daga cikin sifa annabi sallallahu akwai rashin tsoro, daga cikin sifa annabi sallallahu akwai ƙarfi, daga cikin sifa annabi sallallahu akwai haƙuri, daga cikin sifa annabi sallallahu alaihi wasallam akwai iya zama da iyali. Har ya ce ni nafi kowa iya zama da iyali. Kowa wanda yafi kowa a wurin iyalinsa wanda ya iya zama da su, ya ce amma don na fi ku iyawa, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai malami ya fara da hadisi yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka min as-subh rak'atan qabla an tatlu'a ash-shams faqad adraka as-subh. Wato yake cewa man, duk wanda, adraka ya samu, raka'atan, ko da raka'a ɗaya, qabla an tatlu'a ash-shams, kafin rana ta fito. Duk wanda ya matsa ya samu raka'a ɗaya kafin rana ta fito, to faqad adraka as-salah, wato ya samu sallah. Faqad adraka as-subh, Ya samu asuba. Ba sallah ba, sallah tana iya kucce masa idan kuccewa. Ma'ana ya kai jami'i aka zo aka kare, ko da ka zo ka cimma an kare, kai kadai ka rage, aka baka samu jami'i ba. Eh, in ka kibe gefe kai sallar ka kafin rana ta fito, ko da raka guda ka samu kafin fitowar rana, ka samu asuba, jami'in ne kawai baka samu ba. Eh, da haka wannan zai zama wata matsala bace insha Allah. Ka dai rasa jam'i, amma sallar ka ta asuba insha Allah ka same ta. In ma an samu masabuƙai, to kana ya zama limamin su. Eh, ka zan limamin mutaakhirai wanda suka zo daga baya, wanda suka yi rashin samun babban jami'in da aka yi, da sai ka zan wato ka abin kansu, ka zan limamin su. Wannan sallah asuba kenan. Waman adraka rak'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-'asr. Yake cewa game da sallar asar, ita ma game da sallar asar, duk wanda ya samu raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, la'asar ce zai yi. Eh, to sai ya zan ya samu raka'a ɗaya kafin rana ta bata, faqad adraka al-asra, hakika ya samu wato la'asar, ya samu al'asr, wato ya samu sallar la'asar kenan. To amma kada ku manta da malamai sun kasa lokacin zuwa ga ikhtiyari kuma muhtari da kuma daruri. Eh, akwai muhtari, akwai daruri. Shi muhtari babu kamar kai sallah farkon lokacinta. Eh, wannan shine asalin lokacin da yafi kowane lokaci game da harkar sallah. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul a'mali afdal, wai gaba ɗaya wani aiki yafi kowane aiki daraja da matsayi da lada? Yace as-salatu fi awwal waqtiha, yin sallah farkon lokacinta. Ka kenan idan ka bari har rana ta kafin rana ta bullo ga asuba, ko kuma kafin ta faɗi ga la'asar, to na lalura ne wannan lokacin. Mun gane ko? Na lalura ne, kamawa ta yi dole, ba haka aka so ba. Abin da aka so shine ka yi ta farkon lokacinta a cikin jami'i. Eh, ka yi ta farkon lokacinta wato a cikin jami'i. Don kai wannan insha Allah ka samu fadala da daraja abin da ake buƙata a samu nasai. Walaysa hadha hukmun khassun bis-subhi wal 'asr. Yace wannan lamari bai shafi wato asuba da al'asar kawai da aka kawo misali a cikin hadisi ba, in ji malam mai littafi. Wa innama huwa amun fi kulli salah. Wannan ya shafi kowace sallah, ya game kowace sallah. Ba kowace sallah a cikin wannan ƙarin bayani shine yin ta a cikin lokacinta na farko, to da ya fi su. Eh, bari har lokacinta na ƙarshe ya zo, to wannan sai dai da lalura. To in kuma lokacin ta ya kubce, to shi kuma ka shiga rububi. Eh, lalle ka samu rububi. Abin da ake nufi a nan shine idan mutum ya bari har sallah har ana ta fito bai yi asuba ba, ba bacci ya ƙwace shi ba, sakaci yayi, a'a, baccin ya ƙwace shi amma da laifin shi a ciki. Akwai matakan da ya kamata ya ɗauka ya kasance bai yi losing ɗin wannan lokacin ba. Misali, ko dai ya samu masu tashi asuba ya ce da Allah ku riƙa tasan da kun tashi a tare ni da Allah, ko ya saita agogonsa ko kuma wayarsa domin alam da ainihin lokacin asuba ya yi, ya yi fir ya tada shi. Ko kuma ya kasance kwantawa da wuri na cikin abin da ke taimakawa ga ainihin tashi da wuri. Amma ƙin kwantawa cikin lokaci to yana cikin abin da ke kawo matsala a wurin tashi da wuri. In ka cika da mutum sai ya harare ka, in ma ko ya maka wani zagi, ko ya ce wallahi muna bala'i da kai, wallahi talahi muna bala'i da kai. Haka kawai ta ce maka lokaci, to in lokaci ni za ku gwada masalla, ni za ku gwada masalla. A'a, in ma yaro ne ce tun ka haihuwar ka muke sallah wallahi da sauransu. In kuma sa aka ne ka ce za ka yi mai kashedi, in kuma abin nan in na kasa da kai ne ka ce za ka yi mai kashedi. In sa aka ne ka ce wallahi muna faɗa, wallahi duk ran da ka ƙara ta san muna bulle bulle wallah. Ya kai wani irin Hausar nan tamu. Yawwa. Saboda haka ba a tada mutum in yana bacci amma ba lokacin sallah ba.
Al'asulu idan mutum ya zo ya samu wuri ya huta, ba sun tada shi bacci ba, ana son a bari mutum ya huta. Amma in lokacin haƙƙin Ubangiji ya yi na sallah, to wannan kan a daure a tada shi domin ya samu ya yi wato sallah. Allahumma in sai in ya kasance mara lafiya, mara lafiyan da ba a samu dama ba sai daidai wannan lokacin da ya kamata ɗan rumtsa, to shi za a iya jinkirta masa asali ya dan farka din, sai ya zan ranko gare shi a matsayin lalura. Amma idan da gangan ne, kana ji kana gani, sallar magriba ce, sallar la'asar ce, sallar isha'i ce, kowace sallah ce dai, da gangan, intentionally, amdan, kawai ka bari har lokaci ya kure, har lokaci ya wuce, to ka shiga rudanin dirgobi. Wasu malamai sun ce ba a ansa sallaka, ko ka yi ta ba a ansa, ko ka yi ta ba ka yi ranka ta, saboda kana ji kana gani da gangan ka bari lokacin ta ya subuce maka. To sai suka ce ka samu matsala, wallahi ka samu matsala, saboda sallar da ake karɓa na rankonta shi ne sallar da ta kuce mutum da lalura. Lalurar bacci ba mai tayawa, ko rashin lafiya, ko mantuwa, ko wani abu, babu da ya sakaci a ciki ko kadan. Amma in ba wannan ba, sai dai ba za a karɓa ba. Mun gane ko? Zai kasance wato ba za a ainihin karɓa ba sai in Allah ya ga dama. Amma da an ce maka kuma ka shiga cikin irin wannan yanayi, sai a hankali. Da ka fada cikin yanayin da sai Allah in ya ga dama ya yafe maka, ai ka samu matsala. Yawwa, ka samu matsala, Allah ya raba mu da samun matsala. Saboda haka ana son koyo shi mutum ya yi abin da ko a zuciyarsa ya samu natsuwa cewa kai, aikin nan insha Allah ya karbu. Insha Allah ya karbu. Yawwa, wani mata shi zai maka shedi, ce na kina ƙoƙarin hana ni bacci, ka ce to lokacin sallah ya ce to ba su son haka nan. To wala an samu matsala, an samu matsala. Zai zan ka san in baka hankali ba za ka san katon banza wallahi. Mace ta tada kai sallah wai kai mata kashedi, wallahi kai abun kunya, wallahi kai abun kunya. Kai da ake son ka tashi ka tada ita, kai da ake son ka daure ka tashi ka tada ta, amma saboda ala wadan naka shi lalace, in ji malam Masakwace, sai kasance ita ke tada kai kuma kana faɗa da ita. Ka wallahi an tafka abun kunya. Allah baka ya kyauta. Saboda haka wannan shine hadisi na gaba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an kabo daga Abi Hurairah, Allah ya da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salah. Duk wanda ya matsa ya samu raka'a ɗaya na sallah, to hakika ya samu sallah. Ya samu sallah. To kuma raka'a tana faruwa ne gabanin liman ya dago daga ruku'i. Da ya kabbarta yayi ruku'i, idan ka zo ka samu sa'ar shiga, ya kasance da kai aka taso, ba kana sunkuyawa ya tasowa ba. In ka sunkuyawa tasowa ka samu matsala. Kana sunkuyawa yana yunkurowa, ai sai dai addu'a. Ka samu abun nan. Wannan raka ta yi fauci, ka rasa ta gaskiya. Sai ya haƙuri kawai, sai a yi maka jaje. A maka jaje a ce Allah, Allah, Allah mai da alkhairi, Allah mai da alkhairi, Allah mai da alkhairi. Mun ga ka rasa raka'a, to Allah mun ce mai da alkhairi. Yawwa. Saboda haka wanda duk ya fi samun raka'o'i, to ya fi bisa ga wanda bai kai hakan ba. Wani ya samu raka'o'i huɗu cikakku a sallah mai raka'a huɗu, to ya fi wanda uku ya samu. Wanda samu uku ya fi wanda biyu ya samu. Wanda samu biyu ya fi wanda ɗaya ya samu. Wanda ya samu ko da ɗaya ɗin ce, shi kuma ya fi wanda bai samu ɗin ba. Mun gane ko? Haka mai raka'a biyu, wanda ya samu biyu ya fi wanda ɗaya kawai ya samu. To kuma idan an samu ɗin duka, har yanzu akwai bambanci gefen tafaduli. Wanda ya matsa sahun gaba yake, wanda ya matsa sahun gaba yake, shi ko ya fi wanda ke sahun baya. Ya fi wanda ke sahu na biyu, na biyu ya fi na uku, har zuwa ƙarshe. Saboda su maza khairu sufufihim Shine na gaba, sannan mai masa, sannan mai masa. Su kuma mata mafificin sahunsu shine na baya, sannan wanda ke masa, sannan wanda ke bi masa. To kaji yadda bayani yake. Sannan bayan wannan kuma, shin idan mutum ya zo ya samu ko da ya kabarta liman ya dago, mun ji ya rasa wannan. To ko da ya zo raka ƙarshe ce ake yi, ko da ya zo ya kabarta ana raka ƙarshe kuma liman ya dago, kaga ya rasa rakawoyin ko? To shin abin da ya kamata ya tsaye ƙiƙan sai an sallame ya je ya tashi, ko ya bi su a haka nan duk da ya rasa rakawoyin? Abin da ya fi kuma shine shari'a, shine duk halin da ka cimma jam'i yake a kansa, to kawai ka jona. Ko da raka a ƙarshe ce liman ya riga ya dago, kabbarta kawai a yi da sauran da kai. Ya sallame ka cika, ya sallame ka cika. Kafi wanda ya tsaye ko shi wai na jiran waya waya sallame, ai wannan dan bid'a kenan, mun gane ko? Ya sa abin da ake ce sunna. Sunna shine duk abin da in dai liman bai sallame ba, duk ko zaune ake, kabbarta kawai ka zauna a yi da tafiyar da kai, to ka samu falalar jam'in ko da ko baka samu raka'o'i ba, ka samu falalar jam'in. Mala'iku insha Allah za su rubuta da suka samu falalar jam'i da kai ciki. Eh, amma in kai tsaye baka ciki, mun gane ko? In kai tsaye baka ciki, kuma ka saba ma ainihin abu da ke ce ma aula, mana ka san khilafu sunna. To wanda zai kabbarta daga baya fa, gudun kan liman ya gudun ko da zai shigo masallaci liman ya yi ruku'i, gudun ya iso kafin ya iso liman ya taso, kawai sai ya kabbata ya ruku'i daga can wurin, sai ya ci gaba da dawo abun nan ta huwa dudduke dudduke ya cin masahu. Shi ma ya zo da wani abu wanda ba haka ake yi ba. Kai dai kawai kaddara, babu wanda ba ta samu, babu wanda ba a jajanta, babu wanda bai samu ibtila'i. To ka samu ibtila'in rasa wannan sallar, ai maka jaji, Allah ya mai da alkhairi. Ka zo kawai ka haɗu da jam'i, ka yi yadda ya yi. Har sheko da gudu ba so ba, mutum ya sheko da gudu fir wai kan liman ya dago bai dago ba, to duk ba a son wannan. Sannan kai ma liman ba a son wai kai hewarin ɗin wani, wai ka ji ga yana shirin shigowa, wasu ka ƙara tsawon rukuyi wai don ya samu. Kai ma ka zama nan bid'a. Eh, kai ma ka yi khilaful aula. Kawai da aka saba normal, duk wanda ya samu ya samu, abin da ka samu ka samu, abin da ya kuce maka ainihin cinka ka cika shi. Shine abin da sallallahu yake cewa idza atitum salah fa alaikum bisakina. Idan kun zo za ku zo sallah, to ku natsu. Fama adraktum fasallu, duk abin da kuka samu ku sallace shi. Wa fata kun fatin mu, abin da kuma kuka rasa sai ku cika. A wata riwaya faqdu, sai ku ranka mana. Mun gane ko? Saboda haka ake yi, natsuwa ake buƙata ga sallah. Ko zikiri ka samu na tasbihi ko na wato zaman ƙarshe, babu laifi, ka samu daraja, ka samu tsayi. In kuma ka rasa, sai ka je in akwai ire-iren ku, sai ku jami'in ku a baya, amma dai an riga an fi ku. Eh, Allah ya gane da mu. Don haka shi wanda ya ruku'i ya abun ga ya dudduko har ya cimma sahu, shi ma hadisi ya zo ai wani yayi haka nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na sallamewa, dama ya sa akwai, ya ji alamun tafiyar wani, ce wani na muka Hausa ko wani na ya dudduko ya iso ya haɗu da jami'i. Aka ce wani ne? Ya ce zarakallahu hirsan wala ta'ud. Eh, Allah ya ƙara ma kwaɗayin son alheri, amma ka sake. Eh, ka so alkhairi kuma ka same shi, amma ka sake. To don haka malamai suka ce tunda aka ce masa kada ya sake, to yanzu ne ba a son haka. Mun gane ko? Ba a son haka. Duk da hadisi na da rawayoyi iri-iri, akwai wala ta'du wala ta'ud da sauransu dai. Allah ka gane da mu. Almuhimmu dai ka saba ma abin da shi yafi, abin da yafi shine ka zo da natsuwa, duk abin da ya samu a sallace shi, abin da ya kuce kuma a ainihin bi shi ko a ranka shi. Na bari mu tsaya gaba ɗaya sai ga wannan insha Allah. Abun nan makadai na ƙarshe, ko kuma in ce qada'ul fawaiti, shi za mu ja shi sai mu tsaya bakin sa insha Allah. Hadisi guda gare shi. Qada'ul fawaiti shine ranka abunda Ya kucce mutum na sallah. Ana Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik Allah da shi ya ce, qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nasiya salatan aw nama anha, duk wanda ya mance sallah ko kuma yayi bacci daga ita, fa kafaratuha an yusalliha idza dhakaraha, kafarar ta ya hamda ta yin sallah da ya tuna. Kuma idan mutum ya zo wurin biyan sallah, nan kamar da na ambata baya, baya ganganci har bacci ya ɗauke kai zan baka samu sallah ba, a'a, ka kwanta normal leda aka saba kwantawa, kuma kila ka masaita alam din naka, kuma ka ce wani ne ya tayar da kai, amma sai zan duk da haka duk matakan da ka ɗauka, shi dai wancan din kila zan ya manta, Allah ya mai mantawa, sai zan ya manta da maka ce ta da kai, ko kuma alam din naka ka manta ka saita shi yadda ya dace, lokaci ya canza, ko da ya fara ringin ko ina an gama sallah. Don ana samun wannan shi karan kansa, lokaci ya an canza lokaci kai baka sani ba, ko da ya kuka ko da ka tashi ko ina an kare sallah, kila har rana ma ta yi yunkurin fitowa, kafin ka ji ka yada wanda kai sarki ka tutsa ka zo kai sallah ta kubuce maka, ko kuma ko abin da ya kama da wannan. To shi wannan sai ana iya ce masa, shi ne ake ce masa idan ya ranka insha Allah rankawa shi ne ka fara gare ta. To shi rankon karan kansa ba a yin shi sai ina nufin kai tsaye ne, ko da lokutan da aka hana sallah ne, to ana son in ranko ne ana iya yi, in dai ba lokacin da hani ya yi tsanani ba. Sanda hani ya yi tsanani to wannan kana iya sassautawa har ana samu sauƙi, amma in ba sanda hani ya yi tsanani ba to ana son a ranka ta, ba sai lokacin irin ta ba. Misali mutum asuba ta kuce masa, sai ki tuna ta kuce kam, bari bari sai asuba ta gobe sai mu ranka, ka samu matsala ba a haka. Ko azhar kace sai azhar ta gobe, ko la'asar da sauransu ba a haka. Da an samu matsala to hamzar ta yi. Amma lokutan da hani yayi tsanani shine lokacin bullowa rana, sadda rana ke kunno kai. To shi a wannan ko asuba ce kana ma yayin ta ko sannan ne, amma dai a cikin ikhtiyari to ba son yin sallah a wannan wato lokacin. Haka ne lokacin da rana ke tsananin zafi, lokacin azhar, shi ma har sallah har ta farillan ma ba a son a yi ta a lokacin saboda tsananin zafi, ko da kuwa lokacin ta ne ana son fa abridu kamar da zuwa hadisi, a sanya ya hatta ɗan sanya ya koya yake, sannan sai a yi sallah. Sannan mamata ma ba a son a birne su a wannan lokacin saboda lokaci ne wanda babu sauƙi a cikinsa. Dole shine insha Allah a taƙaice muna fatan Allah ya gane da mu, ya tabbatar da alkhairin duniya da lahira, ya yi muna afuwa da yahuwa idan kurakurai sun faru. Na'am, ni kace? Na'am. Wanda na'am. Na'am. Sai bai zo ya haɗu da jam'i ba, sai ya tsaya can ya yi ta aka kare ta, to ta zama salatul munfarid khalfa saf, babu ta, babu sallah. Duk wanda zai bi jam'i ba tare da ya haɗe da jam'in ba, babu wannan sallat. Saboda ka wajibi ne a zuwa ittisali da ainihin saf. Allah ba je ƙara gane da mu. Subhanaka allahumma. Na'am. Na'am. Abun da yafi zama sunna kamar da na ambata, sai dai yanzu zaka yi khilaful aula, amma abun da shine afdalu kuma shine ahsanu kuma shine sunna shine kabbarta kawai ka zauna a sallame, kuma da an sallame ka ci gaba kawai. Yawwa, a ƙwarai da gaske. Allah ya kara gane da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.